عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان: الله أكبر، الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. فأشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر. قال: فتوفي رسول الله صلى الله
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A ci gaba bayan dawowa hutun rabin lokaci akan bayanin da muka ɗauko na sharaɗin Imamul Bukhari da ya saka, da kuma bayanin maluma yadda suka fahimci waɗannan littattafai. Mun ɗauko maganan da shi Imamul Hakim ya fahimta bayan shi ma wato bayan ya yi istiqra'i, wato ya bi diddigi na waɗannan littattafai, abin da shi ya gano fahimtarsa, da yake cewa yana daga cikin sharaɗin da Imamul Bukhari da Muslim suka saka wa kansu na hadisan da za su fitar a cikin littattafansu, ya kasance a cewa an ya kona lissahabi rawiyan, ya kasance dole shi sahabin nan mutum biyu ne, wato thiqat, suka ruwaito hadisin daga gurinsa, wato gurin sahabin dole ya kasance mutum biyu, ba mutum ɗaya ba. Ya zama mutum biyu suka ruwaito daga sahabin. Wannan a fasa'idan zuwa sama, daga mutum biyu dai zuwa sama. Thumma yakunu littabi'i, sannan shi ma tabi'in almashhur, wato wanda ya shahara, rawiya ne, shi ma ya zama yana da rawi guda biyu. Wato bayan an samu biyu sun ruwaito daga sahabin, kowannensu kuma ya kasance shi ma yana da mutum biyu zuwa sama da suka ruwaito daga gurinsa. Wato dai kar a samu cewa wato mutum ɗaya ya kaɗaitu wajen ruwaitowa daga bayan sahabi. Zai yi wa sahabi mutum ɗaya, wanda wannan kamar yadda muka faɗa, wannan al'amari ne da aka yadda aka ittifaki akai, ba a bukatan sai an samu wanda zai goya masa baya, saboda shi ya riga yana wato yana tudun mun tsira, shi baya cikin waɗanda ake bukatan sai an bincike su, ya wuce hisabi, shi Allah ya riga ya gama masa hisabinsa. Saboda haka bayansa kuma dole ana masu bincike. Saboda haka shi ya ce tun da akwai wannan, ya zama na akwai mutum biyu saboda ƙarfafa juna, su ma wanda suka ruwaito daga gurinsu ya zama mutum biyu ne. Ya ce wannan shine sharaɗin da Imam Bukhari da Muslim suka saka wa kansu na irin hadisan da za su fitar. A thiqatani, ya zama kuma waɗannan masu ruwaitowan wato thiqat ne, wanda mun yi bayani akan wannan kalma, ila akhiri kalamihi, wato har zuwa ƙarshen abin da shi Alhakim ya faɗa, yake cewa famuntaqidun alaihi, wannan maganarsa warwararriya ne, wato an warware ta, ba haka al'amarin yake ba. Wannan abin da ya faɗa na cewa sharaɗin Bukhari da Muslim, wannan maganar ba haka take ba. Bi annahuma akhraja, saboda me ya warware maganar cewa lallai su biyu ɗin sun fitar da ahaditha jama'atin min sahabati, sun fitar da hadisai daga waɗansu jama'a cikin sahabai, laisa lahum illa rawin wahid, ba wanda ya ruwaito daga gurinsu sai rawi guda ɗaya, wato mutum ɗaya ne, kamar yadda muka buga misali na wato hadisin innamal a'malu bin niyyat, wanda Wannan ke warware maganan Imamul Hakim na cewa sharaɗin Bukhari da Muslim shine a samu sahabin nan dole ya zama mutum biyu ne suka ruwaito daga gurinsa, inda muka samu cewa a Umar shi kaɗai ya ruwaito hadisin, kuma daga Umar cikin tabi'ai Alkama shi kaɗai hadisin ya inganta daga gurinsa. Haka hadisin da Imam Bukhari wato ya rufe littafinsa da shi, hadisi na ƙarshe a Sahih Bukhari, hadisin kalimatani, hadisin Abi Huraira, wanda shi ma cikin sahabbai shi kaɗai ne hadisin ya inganta ta hanyarsa. Sannan wanda ya ruwaito daga Abu Huraira, Abu Zur'a bin Amr bin Jarir bin Abdullahi al-Bajali, shi ma shi kaɗai ne ya kaɗaitu da ruwaito hadisin daga Abi Huraira cikin tabi'ai. Saboda haka wannan ya nuna cewa abinda Imamul Hakim ya faɗa abin ba haka yake ba, saboda aikin su Imamul Bukhari nan ya warware maganar da Imamul Hakim ya faɗa. Yake cewa منتقض عليه بأن ما أخرج أحاديث جماعة من الصحابة ليس لهم إلا راو واحد. Wannan ƙarshen maganan kenan. Wa shartu alladhi dhakarahu al-Hakim, wannan sharaɗi shine al-Hafiz Ibn Hajar yake bayani, yace wannan sharaɗin da Imam al-Hakim ya ambata cewa Bukhari da Muslim sun lizimta wa kawunan su, wa in kana muntaqidan, ko da yake wannan maganar ba haka take ba, fi haqqi ba'd sahaba, a haƙƙin waɗansu cikin sahabai, alladhina akhraja lahum, wanda Imam al-Bukhari suka fitar masu, fa innahu mu'tabar fi haqqi man ba'dahum. Sai dai wannan sharaɗin kusan za a yi la'akari da shi a haƙƙin waɗanda suke bayan sahabbai. Falaisa fil kitabi, yace babu a cikin wannan littafi na Sahihul Bukhari. Shi Hafiz Ibn Hajar yake faɗa, yake ƙoƙarin cewa to in za a yi adalci wa maganar da Hakim ya faɗa, to wani lokaci akwai nau'i na gaskiya a ciki, ba za a ce gaba ɗaya maganarsa ba ta da wato ƙanshin gaskiya ba. A'a, a hakan dai a ce itlakinta ɗin ne akwai matsala, amma a wani ɓangare idan aka duba za a iya cewa a bayan sahabbai za a iya samun cewa falaisa fil kitabi hadithun aslun min riwayati man laysa lahu illa rawin wahid. Babu hadisi wadda yake asali a cikin littafin, wato babu hadisi a cikin littafin wanda aka samu asalin hadisin cewa bai da wanda ya ruwaito shi sai mutum guda shi kaɗai, wanda ba a samu masa wadda suka goya masa suka mara masa wajen ruwaito hadisin ba. Kenan dai ko da akwai, to wannan ɗan kaɗan ne. Kuma ƙa'ida aka ce annadi la hukma lahu. Idan aka domin mafi yawan hadisan da suke Bukhari da Muslim wanda za a iya fitar da cewa tabi'in da ya kaɗaitu ko atba'u tabi'in wanda ya kaɗaitu, hadisan za a iya kididdiga su ‘yan kaɗan ne su. Amma mafi yawan hadisan wannan abin da Imam Hakim ya faɗa za a iya saukar da shi akan sauran. Saboda shi ne Alhafiz Ibn Hajar yake cewa wannan maganarsa za a iya saukar da shi akan sauran hadisan. Wannan ita ce bayani, ko wannan shine bayanin da Alhafiz Ibn Hajar ya yi akan wato maganan Alhakim. Wa qala Alhafiz Abubakar Alhazimi, wato ɗaya daga cikin malamin musalahul hadith, Alhafiz Abubakar Alhazimi rahimahullah yake cewa, wato Alhafiz ya nakalto maganarsa shi ma na bayani ta'aliki akan maganan Imam Alhakim da muka karanta muka ji. Hadha alladhi qalahu Alhakim, wannan maganan da Imam Alhakim ya faɗa, qawlu man lam yum'ini al-ghaws fi khabaya sahih, magana ce na wanda bai kusa wato ya shiga wato cikin abin da yake na wannan littafin, wannan littattafai ingantattu, wato wanda ya san su, ya yi mumarasansu, ya yi alaƙa da su, ya laƙance su, ya kusa a cikinsu ta inda ya gano dukkan wani ɓangare da wani lungu-lungun cikinsu ba.
To wannan maganan da ya yi magana ce wanda bai san sirrin da ke cikin littattafan ba, bai kusa ciki ya san menene a cikin littattafan, lungunan cikin waɗannan hadisin Bukhari da Muslim, littafin Bukhari da Muslim. Wannan maganan tana gwada cewa wato wanda ya faɗe ta, wato iliminsa wani abu ne bida'a ce musja, bai lakanci waɗannan littattafan ba, shi yasa ya faɗi maganar. Walau istaqra alkitab, da a ce ya bi diddigin littafin Bukhari haqqa istiqra'ihi, diddigi na gaskiya, ya kusa a ciki, lawajada jumlatan min alkitabi naqidatan da'awahu, da zai samu jumloli na hadisai a cikin littafin wanda ke warware wannan da'awar da yayi da wannan maganar da yayi. Thumma qala ma hasilu, sai kuma ya faɗi abin da yake za a jimlace maganarsa, anna sharta sahihi, cewa sharaɗin as-sahih a nan, wato hadisi sahihi, an yakuna isnaduhu muttasilan, ya zama isnadin akwai ittisali, wa an yakuna rawihi musliman, ya zama wanda ya ruwaito shi musulmi ne, wanda kenan ba a karɓar riwayan kafiri. La shakka kafiri zai iya ɗaukan ilimi, amma kuma ba zai ba da ilimi ba, ba a karɓan iliminsa sai bayan ya musulunta. La shakka abin da ya halatta ya ɗauka kafin musuluncinsa ya inganta lokacin da ya ba da shi a musulunci, amma bai halatta a karɓi iliminsa ba a kafin musuluntansa. Shi yasa yake cewa ya kasance shi ɗin nan wato musulmi ne, sadiqan, wato mai gaskiya, gaira mudallisin, wanda mun yi bayani akan tadlisi, wala mukhtalitin, kuma ba wanda ya samu ikhtiladi ba. Ikhtiladi rikicewan haddasa, rikicewan ƙwaƙwalwarsa, misali ya cakuɗe hadisai ko a laƙana masa hadisi wanda ba nashi ba, ya karɓa ya karantar da shi akan cewa nashi ne. Wannan ikhtilaɗi da mun ɗan yi sokaci a kai na cewa ikhtilaɗi zai iya faruwa wa mutum, zai iya faruwa wa malami da ka san shi, wanda wannan ba wanda zai iya wato kuɓuta daga irin wannan na rikicewan ƙwaƙwalwa, na cewa da ka san shi gangaren ne a ƙur'ani, amma daga baya sai ka ga cewa yana yawan ɓata alƙur'ani, haddasa ta samu matsala, wanda wannan zai iya zamowa sanadiyan haka wata jarrabawa ko ta rashin lafiya ko ta shekaru ya saka cewa ya samu tangarɗa a cikin haddasa, wato shine ikhtila'i. Wanda in marwaicin hadisi ne, ɗaliban da suka ɗauki ilimi a gurinsa kafin wannan matsala ta same shi, riwayarsu tana da inganci. Amma waɗanda wato suka haɗu da shi ko suka ruwaito hadisi a gurinsa bayan samun wannan matsala, to hadisansu bai inganta ba. Saboda ka ya zama na cewa ya kuɓuta daga wannan wato ruɗewa da ikhtilaɗi na haddasa. Muttasifan bi sifatil adala, kuma ya sifantu da sifofi wato na adala, wato dukkan sifofin da suke sa mutum ya zama yana da mutunci, mai gaskiya ne, mai amana ne, dukkan wata sifa da ake iya jinjina a yabi mutum da ita, to yana ɗauke da ita, shine adala. Wato ya lizimci tsoron Allah kenan. Sa'an nan ya ce a muttasifan bi sifatil adalati dabitan, kuma mahaddaci ne, yana haddace abin da yake da shi na hadisan. Imma haddan nan, hadda takan kasu kashi biyu, akwai a ce dabtu sadrin wa dabtu kitab, ya zama ya haddace abin a kwakwalwarsa kamar yadda muka ga tarihin Imam Bukhari, ko ya kasance duk lokacin da ya je gurin malami yana da littafinsa, da in malami yana karantarwa yana rubuta hadisan, ya kiyaye su, ya adana littafin, ya ɓoye shi ta inda babu wanda zai iya taɓa littafin Balle ya ƙara wani abu ko ya rage wani abu ko ya shafe wani abu a ciki. Wato ya taskaye littafin, ya ɓoye shi, ya kiyaye shi har zuwa lokacin da zai karantar. To yakan yi amfani da littafin lokacin karantarwa, wanda wannan ma yana da cikin nau'ukan ikhtilaɗin da yake iya faruwa wa malami. Ya dogara akan littafinsa wanda da shi ne idan ya zo yana karatu shi zai yi amfani da shi. Lokacin da ya rasa littafin, ya zo zai karanta hadisan a kansa, sai ya dinga ɓata a ciki, ya dinga cakuɗe hadisan saboda ya rasa littafin. Wanda wannan shine abin da ya shafi ya samu Abdullahi bin Lahi'a, a wanda da littattafansa gobara ya same su suka ƙone, da a kansu ya dogara lokacin da yake karantar da ɗalibai littafin zai ɗauko hadisan ya rubuta su sai ya dinga karantar da su. To sai ya kasance gobara ta ƙona masa littattafansa. To daga wannan lokacin sai ya samu ruɗewan ƙwaƙwalwa ta inda yake cakuɗa hadisai, baya iya karanta su yadda ya kamata. Saboda haka imma ya zama na haddansa hadda ne wadda ya haddace abin wato a zuciyarsa zai kawo shi a haddace, ko kuma ya kasance rubutawa yayi ya kiyaye littafin, lokacin da ya zo karantarwa zai amfani da littafin. Wanda kissan Imam Bukhari mun ga a lokacin da yake garin Bukhara ya shiga, wato bayan ya kammala wato makarantar allo, ya soma yawo a makarantun zaure wajen malaman a kasan Bukhara, har yake tafiya daga cikinsu akwai Addakhili. A wata rana a majalisin Addakhili yana karantarwa sai ya kawo isnadi Sufyan an Zubair an Ibrahim. Sai Imam Bukhari ya ce masa a'a, abin ba haka bane, Zubair bai ji daga Ibrahim ba. Sai ya wato yi tsawawa Imam Bukhari. Imam Bukhari ya ce masa to in kana da asali, wato kana da littafin da ka rubuta wannan hadisin, to ina ganin ya kamata ka koma ka duba ya abin yake. Kenan a nan lokacin da yake karantarwan da ka yi amfani, wanda kenan a hadda ɗin yakan ruɗe. Da wannan yakan samu mutum, wato wani lokaci akwai mutashabe. A nan maimakon Abu Zubair sai ya ce Abu Zubair ne shi, Abu Zubair an Ibrahim. Shine Imam Bukhari ya ce masa a'a, ba Abu Zubair an Ibrahim ba ne, Abu Zubair bai ruwaito daga Ibrahim ba, ka je ka duba. Da ya je ya dawo sai ke tambayan Bukhari, yake ce wannan yaron nan ya abin yake. Shine Imam Bukhari ya gaya masa cewa a Zubair ne wa huwa ibn Awwam an Ibrahim. Saboda haka wanda kuma a kisan Hashid ibn Ismail da yake faɗa, wanda shi ma ya wuce mana a baya, lokacin da suke Basra tare da Imam Bukhari sukan tafi gurin malamai ɗaukan ilimi, su duk abin da suka je sukan rubuta shi, wato su dabtu kitabin suke amfani da shi. Shi kuma Imam Bukhari sai dai ya je ya zauna a majalisi kawai yana jin abin da malami yake faɗa, yana naɗe shi a kwakwalwarsa, yana naɗansa a kwakwalwarsa, yana haddace shi. Saboda haka su suna ganin kamar Imam Bukhari ɓata lokaci yake, ba su san yana haddace abin da ake karantarwa ba. Har dai suka dinga wato masa faɗa, yana ɓata wa kansa lokaci, baya yin abin da ya kamata, baya rubutu, zai koma can ya yi asaran wato lokacinsa. Imam Bukhari da suka takura suka matsa masa, bayan kwana 16 ya ga sun kai shi bango, sai ya ce masu to su nuna masa abin da su suka rubuta. Ce suka fito masa da abin da suka rubuta, hadisai wajen 15,000, ya mayar masu da su, ya ce musu kawai sai gashi nan yana karanto dukkan hadisan da ka. Saboda ka shi a nan Imam Bukhari yana da dabtu sadrin, su kuma suna da dabtu kitabin. Sai suka kasance suna gyara wato abin da kurakuran da suka yi a cikin rubutunsu a wato daga haddan Imam Bukhari. Saboda haka kenan a ya kasance wato shi wannan ramin dabitan, wato mahaddaci ne, mutahaffizan, wato wanda yake tsantseni, abin da ya haddace nan zai kiyaye shi. Misali, mutum ne ya haddace Alƙur'ani, kawai haddace Ƙur'ani, ko ya ka inganta haddan Alƙur'aninka a gurin malami, misali tun da ka fara baka kuskure, To wannan baya lamunce maka duk lokacin da ka nemi Alƙur'ani za ka same shi. Dole ne ka lizimci muraja'a, bita na wannan haddar, kamar yadda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi bin Umar da Abdullahi bin Mas'ud, da yake cewa ku yi murajan Alƙur'ani, ku kasance wato kun lizimci Alƙur'ani, kar ku rabu da shi, saboda Alƙur'ani haddace shi yana saurin kuɓucewa ya fice sama da ma yadda raƙumin da aka ɗaure shi da yunwa ya samu ya yanke igiyarsa yadda zai wato tafi wajen neman abinci. To wannan yadda Alƙur'ani yake ficewa ya fi haka tsanani. Kenan duk yadda kaifin haddaka, dole ne ya zamana cewa wato kakan yi muraja'a, kakan yi musaffa na wannan abin da ka haddace. Saboda haka yake cewa mutahaffizan salima zihni, wato mai lafiyayyen ƙwaƙwalwa kenan, idan haddan da ya yi, kamar yadda muka faɗa, hadda ce ta ƙwaƙwalwa. Qalilal wahmi, kurakurensa ɗan kaɗan ne. Ta yaya za a gane cewa kuskurensa kaɗan ne? Kamar yadda muka faɗa, yadda za a gane cewa malami mahaddaci ne, ta inda za a wato haɗa hadisansa a kwatanta su da na sauran wato wanda suka ruwaito hadisin. Sai a samu, idan an samu mutum 10 sun ruwaito hadisin, sai aka samu shi ma wannan idan an zo ana kwatanta hadisinsa da hadisinsa a samu ya dace da su, bai saba da su ba, wannan ke gwada cewa ya haddace abin da ya ji. Shine muƙarana kenan, ya zama na cewa salima zihni qalilal wahmi, wato a kurakuransa ‘yan kaɗan ne, sadiqan aw qalilal wahmi salimal i'tiqadi, kuma ya zama na cewa wato a aƙidar salafiyayya ce, ba ɗan bidi'a ba ne. Wanda akwai bayani wani lokaci a cikin malamin Imam Bukhari, wanda Alhafiz Ibn Hajar a cikin wannan muƙaddiman littafin da ya yi ya ware malamin Imam Bukhari da aka jefe su da wata nau'i na bidi'a, wanda waɗansu sun yi riko da wannan na zargin Imam Bukhari, ko kuma waɗansu su ɗauka cewa ko zargin Bukhari, ko waɗansu su ɗauka cewa shi Imam Bukhari ko ɗan bidi'a ne, ko dai wani abu makamancin haka. To Alhafiz Ibn Hajar ya ware waɗannan malamin da aka jefe su da wani nau'i na bidi'a, imma ya zama cikin malamansa ko dai cikin waɗanda ya ruwaito masu cikin isnadi ko tabi'ai ko makamancinsu, wanda an ɗan jefe su da wani nau'i na bidi'a, ko a ce shi'iyyun, ko a ce akwai nau'i na wato kadar tare da shi, ko kharijiyun, ko dai wani abu haka na wato nau'in waɗanda aka san su ‘yan bidi'a, a ce yana da wata sifa wato ta ‘yan bidi'a. To amma a nan ƙa'idan da malamai suka saka wajen ruwaitowa daga ɗan bidi'a, ya kasance na ɗaya ba shi ya kaɗaitu. Za ka lura ko da Imamul Bukhari ya fitar da wani wanda aka sifanta shi da wani nau'i na bidi'a, za ka ga cewa ba shi kaɗai ya kaɗaitu da wannan riwayar ba. An samu cikin waɗanda ba 'yan bidi'a ba sun ruwaito wannan maganan ko hadisin. Abu na biyu, zai kasance wannan hadisin, dama malamai sun ce ɗan bidi'an da ba za a karɓi riwayansa ba shine wanda yake ruwaito abin da ke ƙarfafa bidi'arsa, abin da ke goya wa bidi'arsa baya, to wannan ba za a ruwaito daga gurinsa ba. Amma in ya ruwaito abin da yake na hukunce-hukuncen da ya tabbata, wanda za mu gani akwai malamai da za su yi bayani cewa da a ce za a ƙyale hadisan da wanda aka sifanta shi da bidi'a kaɗai a ce ba za a ruwaito ba, da lallai an yi asara da yawa. Wanda akan wannan wato shine abin da ake cewa insafi da adalci.
Na cewa ba a rushe mutum gaba ɗaya, ba a sukan mutum gaba ɗayansa. Da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana cikin ƙa'idodin da yake tabbatarwa, ya ce ka so mutum daidai gwargwadon abin da yake da shi na alkhairi. Kar ya zama na da'iman ka karɓi, wato ka kalli munin aikin mutum ka rushe shi gaba ɗaya, ka jefar da shi, wanda watakila jefar da shi zai haifar da wani giɓin da yana da wata fa'ida, yana da wani amfanun da watakila a cikin al'umma ba wanda yake da irin wannan amfanun, sai kaga an yi asara gaba ɗaya. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da malamai Ahlus sunna magabata nagari suka sifantu da shi. Sukan yi ƙoƙarin amfanuwa daga mutum daidai gwargwadon amfanin da yake da shi, sukan so shi don wannan, su ki wato su kyamaci abin da yake da shi na ɓarna. Kenan kamar ka'idan da ake cewa ka kyamaci ɓarnan mutum, amma kar ka kyamaci shi maɓarnacin saboda ka yi ƙoƙarin gyara shi. Ba wai don ya yi ɓarna ko ya yi saɓo ka kyamace shi shi ɗin gaba ɗaya ka guje shi ba. A ka guji ɓarnarsa, amma shi ɗin matuƙar ba za ka cutu da alaƙa da shi ba, to ka yi alaƙa da shi daidai abin da yake da shi na alkhairi. Saboda haka kenan wannan shine abin da waɗanda ake duba cewa ai shi'i ne, an sifanta shi da shi'a. Sa'an nan shi'o'in da ake faɗa ko waɗanda aka jingina masu shi'anci cikin malamin Bukhari ko cikin waɗanda suka zo a cikin Bukhari cikin isnadi, irin su Zalim bin Amr, Abu Aswad Du'ali, idan ka dubi tarihin za a ce shi'i. Ba ana nufin irin aƙidan shi'a yake da shi na sukan sahabban manzon Allah ko gabatar da Ali akan Abubakar da Umar ba. A'a, dalili kawai da yasa aka jingina shi shine cewa su ɗin sun kasance a ɓangaren Ali ibn Abi Talib. Ba wai irin shi'a masu sukan sahabai ko kafirta sahabai wanda su sun shahara rawafid ake ce musu. Saboda ka shi'a suna ne wanda ya gama wato abubuwa wanda akwai mutanen kirki a ciki, amma saboda a lokacin suna ɓangaren Ali sai a ce masu shi'i, ko a ce mutum nasibi. Nasibi kuma shine wanda suke ɓangaren Muawiya. Zai kasance a shi mutumin kirki ne, amma kasancewa a wannan ɓangare shi yasa ake kiran shi haka. Kamar yadda yake a yau za ka samu mutum baya jingina kansa cewa da wani suna cikin sunayen kungiyoyi. Misali a ce akwai ƙungiya ko a ce Izala ko Salafiyya, wanda su sun ɗaukan wa kansu ɗabbaka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka samu wani baya kiran kansa ɗan Izala, baya kiran kansa Salafi ko wani abu, amma duk wani abin da yake ya dace na gaskiya yana aiki da shi. Saboda haka a wannan magana na cewa yana da lafiyayyen aƙida, la shakka wannan shine asali, cewa mutumin da ya kamata a ɗauki ilimi a gurinsa wanda ya kasance yana manhaji na magabata annabin Allah da sahabbansa, yana kan wannan turba da su yake koyi, shine asalin manufa, su ne waɗanda ya kamata a nufa wajen ɗaukan ilimi. To amma tunda ilimi bai yiwuwa a ce mutum ɗaya ne ya tattare shi yake ɗauke da shi, zai iya yiwuwa ilimin kaɗai ko hadisan kaɗai ba su kasance sun takaitu akan waɗanda suke da cikakken sifofi ba. Akwai wanda yake ɗauke da hadisai amma yana da wani naƙasu, yana da wani abin nan ɓangare na aƙidansa akwai ɗan matsala. To wannan bai kasance a jefar da shi ba, saboda in an jefar da shi za a yi asara. So shine a nan sai a mori abin da yake da shi, amma ya kasance wannan abin da muka faɗa ba abin da ke ƙarfafa bidi'arsa yake ruwaitowa ba ko ke jinjina wa bidi'arsa ba. A'a, shine a nan salimul i'tiqad, wato mai lafiyayyen aƙida, shine Wato asali, wanda a nan lokaci ya cin mana. Insha Allahu ta'ala, idan Allah ya raya mu majalisi na gaba, za mu ci gaba da bayanin irin mutanen da Imamul Bukhari ya nufa wajen wato saka hadisansu a cikin littafinsa. A nan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان: الله أكبر، الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. فأشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر. قال: فتوفي رسول الله صلى الله.